Jam'iyyar APM mai alamar rogo ta ce sakamakon zaɓen Osun manuniya ce ga faduwar Tinubu a 2027. Gwamnan Bauchi ya ce tsoron faɗuwa ne ya hana jam'iyyu shiga zaɓen ƙananan hukumomin jihar. Shugaban Najeriya ya jinjina wa Janar Babangida, ya ce har yanzu ƙasar bata samu wanda ya yi tasiri kamar sa ba. Ga cikakkun labaran tare da ni Maimun Hadi Ibrahim. Jam'iyyar APM mai alamar rogo ta ce sakamakon zaɓen gwamnan Osun da aka gudanar ranar Asabar alama ce da ke nuna cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu na iya shan kayi a zaɓen shugaban ƙasa na 2027. Jam'iyyar ta ce nasarar Gwamna Ademola Adeleke na jam'iyyar Accord kan ɗan takarar APC Bola Oyebamiji na nuni da irin yadda aka daina goyon bayan APC da kuma buƙatar da ke ƙaruwa na sauyin shugabanci a matakin tarayya. APM ta bayyana gwamnan Oyo Seyi Makinde a matsayin ɗan takararta da take gani zai iya jagorantar ƙasar da shawo kan matsalolinta, kamar yadda ta yi gargaɗin cewa duk wani yunƙurin karkatar da sakamakon zaɓe zai fuskanci turjiya daga gare ta. Tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya buƙaci gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke da ya ci gaba da samar da shugabanci na gari bayan ya sake lashe zaɓen gwamna da aka gudanar a ranar Asabar. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Malam Olawale Rashid ya fitar ranar Litinin a Oshogbo, ta ce Obasanjo ya yi wannan kira ne yayin wata ziyarar taya murna da ya kai wa Adeleke a gidansa da ke garinsu a Ede ta jihar Osun. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya bayyana jam'iyyun adawa da suka ƙauracewa zaɓen ƙananan hukumomi da aka gudanar a jihar ranar Litinin a matsayin matsorata, yana mai cewa sun ƙauracewa zaɓen ne saboda tsoron faɗuwa. Muhammad ya bayyana hakan ne jim kaɗan bayan kaɗa ƙuri'a a mazaɓarsa da ke ƙaramar hukumar Alƙaleri ta jihar. Gwamnan ya ce ya kamata jam'iyyun adawa su shiga zaɓen domin su gwada farin jininsu a wajen jama'a maimakon su ƙauracewa tsarin zaɓen. Hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta bayyana cewa a halin yanzu hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar ya ragu da kashi 15.91 cikin ɗari a watan Yuni zuwa kashi 15.43 cikin ɗari a watan Yulin 2026. Gidan talabijin na Channels ya rawaito NBS ta bayyana hakan ne a cikin sabon rahotonta na Consumer Price Index CPI da ta fitar ranar Litinin, inda ta ce hauhawar farashin kayayyaki ya ragu da maki 0.48. Gidan talabijin na Channels ya rawaito NBS ta bayyana hakan a cikin sabon rahotonta na Consumer Price Index da ta fitar a ranar Litinin, inda ta ce hauhawar farashin kayayyaki ya ragu da maki 0.48 idan aka kwatanta da watan Yuni. A cewar hukumar, a ma'aunin wata-wata hauhawar farashin kayayyaki ya tsaya a kan kashi 1.57 cikin ɗari a watan Yuli, wanda ya kasance ƙasa da kashi 1.66 da aka samu a watan Yuni. Sai dai rahoton ya nuna cewa hauhawar farashin kayan abinci ya ƙaru zuwa kashi 20.31 cikin ɗari a watan Yulin 2026 bisa ma'aunin shekara zuwa shekara. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce tsohon shugaban Najeriya na mulkin soji, Janar Ibrahim Badamasi Babangida, ya yi tasiri matuƙa a Najeriya fiye da duk wani shugaba da ya taɓa mulkar ƙasar. Tinubu ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da mai bashi shawara kan harkokin yada labarai Bayo Onanuga ya fitar, inda ya ce shekara 8 da Babangida ya yi yana mulkin ƙasar sun amfanar da ita tare da barin tasiri mai ɗorewa a fannoni kamar siyasa, tattalin arziki da tsarin jihohin ƙasar. Shugaban ya kuma yaba da irin gudunmawar da Babangida ya bayar wajen samar da ababen more rayuwa da hukumomi, yana mai cewa Ko bayan ritayarsa, tsohon shugaban na ci gaba da ba ƙasa shawarwari wanda tarihinsa da gudunmawarsa ba zai taɓa gushewa ba. Ƙarshen labaran kenan. Kafin mai ban kwana, ga bitar muhimman kanin su. Jam'iyyar APM mai alamar rogo ta ce sakamakon zaɓen Osun manuniya ce ga faduwar Tinubu a 2027. Gwamnan Bauchi ya ce tsoron faɗuwa ne ya hana jam'iyyu shiga zaɓen ƙananan hukumomi. Shugaban Najeriya ya jinjina wa Janar Babangida, ya ce har yanzu ƙasar bata samu wanda ya tasiri kamar sa ba. A madadin kafatanin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, ni Maimuna Hadi Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.